Auren Dole, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya ta ce, za ki rufe wa mutane baki ko sai na buge miki baki? Mara kunya kawai. Waye zai yi miki ƙarya? Huda ta yi shiru, bata ƙara cewa komai ba. Tana zaune ko motsawa bata yi ba, kuma bata da niyyar tashi. Hajiya ta ce, ke fa yake jira. Huda ta ce, Hajiya, Allah duka na zai yi. Idanunta suka kawo ƙwalla, shi kuma duk sai ya ji kunya. Ya dukar da kai. Hajiya ta ce, ko yanka ki zai yi, sai kin je. Ba yadda ya iya, dole ta ɗauki mayafinta. Yana gaba tana biye da shi, suna fita ya juyo ya kalle ta. Ya ce, kawo hannunki. Hararsa ya ce, in dai sai ka riƙe hannuna ne, sai dai a fasa. Dan ni ba 'yar iska ba ce irin ka. Matsowa ya yi dab da ita ya ce, ni ne ɗan iska? Lallai zan yi maganin ki. Saura kwana nawa ne? Ya ce, bari kuma na faɗa miki. Kika kuskura kika faɗa ma Ummi na buge ku, wallahi ranki sai ya ɓace. Don haka ki kula da kalamanki. Cikin jin haushi da kalamansa ta ce, sai dai ka kashe ni. Sai na faɗa. Dalhat ya ce, mu zuba mu gani. Ya yi gaba abinsa. Huda na biye da shi a baya. Har suka shiga gidan. A falo suka tarar da Ummi da Jidda. Huda ta samu gefe kusa da Jidda ta zauna. Ta ce, Ummi gani. Ummi ta kalle ta da kyau ta ce, Huda, me ya samu idonki ya yi ja haka? Dalhat gabansa ya faɗi. Yana addu'ar kada Huda ta tona masa asiri. Huda ta ce, ciwo yake yi. Ummi cikin faɗa ta ce, Huda, yaushe kika fara ƙarya? Idan idon kina ciwo, wannan shaidan fa? Za ki faɗa min gaskiya ko sai na ƙara miki? Huda da tuni hawaye ya wanke mata fuska ta ce, Yaya Dalhat ne ya dake mu a gidan Anty Mufida. Ran Ummi ya ɓace, ta wanke shi da mari har sau biyu. Ji kake tas, tas. Ummi ta ce, ga su nan ka kashe su. Na ce in ga gawarsu, tunda har za ka yi musu irin wannan duka. Kaman ka samu jakuna, to wallahi ka fita daga idona in rufe. Dalhat kuwa sai haƙuri yake bata. Ƙarshe ta lallashe mu, sannan kuma ta ce ya raka Huda gida, kuma wallahi idan ya taɓa ta ranshi sai ya ɓace. Ba yadda ya iya, haka nan ya raka ta. Bai kula ta ba har suka shiga gidan. Lokacin ana kiran sallar isha, saboda haka yana fitowa masallaci ya nufa. Huda kuma ɗakin Hajiya ta shiga, ta tarar tana sallah. Fitowa ta yi ta tafi ɗakinta don yin sallah. Ko da ta idar ta yi wanka, ta rage kayanta, wayarta ta ɗauko ta kunna, tana game. Husna ce ta shigo ɗakin ta ce, Anty Huda, Hajiya na kiranki. Huda ta ce, tana ina ne? Husna ta ce, tana ɗakinta. A tare suka fito. Husna ta zauna a falo, Huda ta shiga ɗakin Hajiya. Ta ce, Hajiya gani. Hajiya ta ce, to ai na ganki. Miƙo min kofin can na kan dressing mirror. Huda ta ɗauko ta miƙa mata. Hajiya ta ce, magani ne, ki shanye yanzu ki bani kofin. Huda ta yamutsa fuska ta ce, Hajiya, ni lafiyata ƙalau, ba zan sha ba. Hajiya ta daka mata tsawa, nan da nan ta shanye ta miƙa mata kofin. Zan tashi ta harare ni, na koma na zauna. Hajiya ta ɗauko wani magani ta haɗa da madara Peak ta miƙa mata. Ta shanye tana ɓata rai. Hajiya ta ɗauko wani turare a kwalba ta ce, wannan a ruwan wanka za ki zuba safe da dare. Kuma wallahi idan kika aje sai ranki ya ɓace. Tashi ki bani wuri. Har ta tashi, Hajiya ta ce, kin yi wanka ne? Huda ta ce, eh. Hajiya ta ce, shi kenan. Sai ki fara amfani da shi gobe. Huda ta ce, to. Hajiya. Huda ta fita jiki ba ƙwari. Ya za a yi a riƙa bata irin wannan abun bayan ita ba auren soyayya ba? A dake ka a hana ka kuka? A falo ta tarar da Husna tana kallo. Huda ta ce, Husna, ɗan ajiye min turaren nan a ɗakina. Huda na zaune a falo tunani kala-kala a cikin ranta. Hajiya ta fito daga ɗaki, ta kalli yaran nata guda biyu. Ta ce, lafiya na ga kun yi jigum, kowa ta tsura ma TV ido? Kun ci abinci kuwa? Husna ta ce, a'a, dama muna jiran ku ne. Hajiya ta ce, ai sai ku taso, ga Alhaji nan ma ya dawo. Ku taso mu je dining. Suka nufa, can suka tarar da su Yaya Shahid da Alhaji. Husna ta yi serving ɗin kowa, sannan ta sa nata abincin suka ci, ba mai magana.
Sai ƙaran cokula kawai kake ji. Husna ce ta ce, "Alhaji, da ma kawai a haɗa auren Anty Huda da na Yaya Shahid." Alhaji ya ce, "Allah ko Auta? To ai yayan naku bai kawo mata ba." Husna ta yi sauri ta ce, "Yana da budurwa, ni na san ta." Shahid da ya tsaya kallon Husna yana hararta tunda ta fara magana, ita bata san ma yana yi ba, ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, ki yi wa mutane shiru, mara kunya kawai, ke ma auren za a yi miki, kowa ya huta." Husna ta shagwaɓa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Alhaji, ka gan shi ko?" Alhaji ya ce, "Ƙyale shi Auta, ba wanda zai yi miki aure yanzu. Kin ji? Faɗa min waye budurwan?" Shahid ya ja kujera zai tashi. Alhaji ya ce ya koma ya zauna. Ba yadda ya iya, haka nan ya koma ya zauna. Husna ta ce, "Jidda ce, ta gidan Ummi." Shahid duƙar da kai ya yi, ji yake kamar ya nutse saboda kunya. Hajiya da Alhaji sun yi farin ciki da jin haka. Huda tana zaune kamar hoto, bata ce komi ba. Alhaji ya ce, "Husna, na gode da wannan albishir naki." Alhaji ya juyo gurin Shahid ya ce, "Shi ne tuntuni kuka ɓoye mana?" Shahid dai bai ce komi ba. Hajiya ta sa albarka. Alhaji ya ce, "Ranar ɗaura aure sai a sa rana." Hajiya ta ce, "Hakan ya yi." Har suka gama Huda bata tanka ba. Haka kuma ba wanda ya bi ta kanta. Tashi ta yi ta tafi ɗakinta. Falo suka koma, sun ɗan yi hira kaɗan. Kowa ya tashi. Falo ya rage daga Alhaji sai Hajiya. Husna tana dogon kujera tana barci. Alhaji ya ce, "Hajiya, ba wai na ga kuna ta shirye-shirye ba. Walima kawai za a yi, don ba mu son bid'ar nan." Hajiya ta ce, "To Alhaji, yadda ka ce haka za a yi." A ɓangaren Dalhat kuwa, tun da ya fita bai koma gidan ba, saboda ɓacin rai. Wai akan ya daki su Huda ne Ummi ta mare shi a gabansu, saboda su raina shi. Gidan wani abokin shi ya tafi, a can ya ci abinci suka sha hira. Sai wurin 9 ya tashi suka yi sallama, ya rako shi har wurin motarsa. Sai da ya shiga mota ya ga kati, shi kwata-kwata ya manta da shi. Sauri ya yi ya ciro ya miƙa ma abokin nasa ya ce, "Ahmad, ga shi, don Allah kada ka ce komi. Abin ne ya zo cikin gaggawa. Don Allah ka ba wa sauran, ni gobe zan koma." Ahmad ya amsa tare da cewa, "Wace ce wannan mai sa'ar?" Dalhat ya yi murmushi ya ce, "Ai ka san ta, Huda ce." Ahmad ya ce, "Gaskiya ka yi sa'ar mata. Allah ya sanya alkhairi." Dalhat ya amsa da amin. Suka yi sallama. Ya tafi. Dalhat na shiga gida fat ɗinsa ya wuce. Ya yi shirin barci. Asuba ta gari. Ƙarfe 5:30 na asuba, Huda ta tashi ta yi sallah. Tunda ta yi sallah ba ta koma ba, ta yi azkar. Ta ɗauko Alƙur'ani ta yi ta karatu har gari ya yi haske. Sannan ta yi addu'a ta gyara ɗakinta. Sannan ta shiga wanka. Har ta shiga, ta tuna da turaren da Hajiya ta bata. Fitowa ta yi ta ɗauka, ta zuba a ruwa. Take toilet ɗin ya gauraye da ƙamshi. Ta yi wankanta ta gama. Har ta shirya ba ta daina ƙamshin ba. "Kai, wannan turare da ƙamshi yake," ta faɗa a zuciyarta. Kwalliya ta yi sosai, wanda rabonta da irin shi tun kan a ce za ta auri Dalhat. Ta fito fuskar ta cike da walwala da farin ciki. A bakin baranda ta haɗu da Hajiya. Huda ta ce, "La, Hajiya, wurinki zan zo. Ina kwana?" Hajiya ta amsa ta ce, "Huda, kin yi kyau, ga ƙamshi." Huda ta yi murmushi ta ce, "Na gode, Hajiya." Dining suka wuce, suna zuwa Huda ta gaishe da Alhaji, sannan ta gaishe da su Yaya Shahid. Husna ta gaishe ta. Huda ta ce, "Alhaji, yau ni zan yi serving ɗin kowa." Alhaji ya ce, "Da kyau Huda na." Kowa ya yi farin ciki da sauyawarta. Ta saki jiki tana walwalarta, kuma suna mamakin sauyawar tata haka. Suka ci abinci suna hirarsu, gwanin sha'awa. Ita kanta Huda bata san me ke faruwa da ita ba, saboda yau tunda ta tashi take jin farin ciki. Ko dan za ta ga abin ƙaunarta ne, Sir Haidar? Oho! Suna gama karyawa kowa ya tashi. Hajiya ta ce, "In same ta a ɗaki." Falo ya rage daga Huda sai Yaya Jadid. Huda ta ce, "Yaya, yau na ga kowa sai farin ciki yake yi a gidan nan, me yasa?"
Jadid ya ce, "Saboda mun ganki cikin farin ciki." Huda ta ce, "Lallai yaya, kuna so in yi farin ciki, za ku yi min auren dole?" Uhum, Jadid ya ce, "Huda, ki daina wannan maganar, muna son ki, muna son farin cikinki. Ki yi haƙuri ki ɗauki auren nan a matsayin ƙaddararki." Husna ce ta sauko, ta ce, "Anty Huda, Hajiya na kiranki." Huda ta ce, "To." Ta tashi ta tafi ɗakin Hajiya. A can ta same ta a zaune tana duba wani littafi. Huda ta yi sallama ta shiga, wuri ta samu ta zauna. Hajiya ta ɗaga kai ta kalli 'yar tata ta ce, "Maganinki za ki sha." Huda ta ɓata rai ta ce, "Hajiya, ni ba zan sha ba." Sai da Hajiya ta yi da gaske sannan ta sha. Hajiya ta ce, "Gobe Mai Dilka za ta zo, sai ki shirya." Huda ta ce, "Hajiya, gobe zan je sukul fa." Hajiya ta ce, "Ai ke da makaranta kuma sai dai bayan aurenku. Idan ya yarda sai ki ci gaba." Huda ta rushe da kuka ta ce, "Hajiya, ya za ku yi min haka don Allah? Ku faɗa masa ya bar ni in ci gaba da karatuna." Hajiya ta ce, "Ki yi shiru ki share hawayenki. Insha Allah zai bar ki." Jin hakan ya sa zuciyarta yin sanyi. Ta goge fuskarta ta ce, "Allah ya yarda." Hajiya ta amsa da amin. Huda ta ce, "Hajiya, bari in je wurin Jidda." Hajiya ta ce, "A dawo lafiya." Ɗakinta ta koma ta ɗauki wayarta da mayafinta, sai gidan su Jidda. A falo ta tarar da Abbu da Ummi, ta tsugunna ta gaishe su, sannan ta wuce ɗakin Jidda. Ba ta ɗakin, gefen gado ta zauna. Ta jiyo ƙarar ruwa a toilet, alamun tana wanka. Agogo ta kalla, ƙarfe 10:30 na safe. Bata ida kallon agogon ba, wayar da ke hannunta ya soma ƙara. Ta duba. Sir Haidar ne. Ɗaga wayar ta yi tare da yin sallama. Gaisawa suka yi, ya shaida mata yana fitowa ƙarfe 11, idan ya shigo zai kira. Jidda ce ta fito daga wanka ta ce, "Kai Huda, irin wannan kwalliya haka, ga ƙamshi da kike zubawa, duk ɗakin ya gauraye da ƙamshi. Duk dai saboda Sir Haidar ne?" Huda ta yi tsaki ta ce, "Ke wallahi kin cika fassara mutum. To wannan tsinannen ƙamshin da kika ji ina yi, to wani turare ne Hajiya ta bani wai in riƙa sawa a ruwan wanka, da kuma wasu shegun magungunan da ake ta bani. Ni ban ga dalili ba." Jidda ta yi shewa ta ce, "Amarya kin sha ƙamshi. Ki ce gara in fara lallaɓa ki tun yanzu, ko na samu tabarruki." Huda ta yi tsaki ta ce, "Dalla malama, ki yi sauri ki shirya, ya kusa zuwa." Jidda ta ce, "To wai tsaya, a ina za a sauke shi?" Huda ta ce, "A nan gidan mana." Jidda ta ce, "Kin san Yaya Dalhat na nan fa, kada ya gan shi, ya yi masa wulaƙanci, kin san dai halinsa." Huda ta ce, "Insha Allah ba zai gan shi ba. Can garden za mu zauna." Jidda za ta yi magana kenan wayar Huda ya soma ringing. Ta ɗaga, ya ce, "Ga ni a waje, na ga gida iri ɗaya, guda biyu, wanne zan shiga?" Huda ta ce, "Ka ɗaga kanka sama za ka ga hoton fulawa, ɗaya green ɗaya red, sai ka shigo inda ka ga green." Ya ce, "Ga shi nan shigowa." Fitowarmu ya yi daidai da shigowarsa farfajiyar gidan. So, ba ɓata lokaci ya fito. Hanyar garden muka bi, yana biye da mu har muka isa wurin zama. Ƙaton kafet ne shimfiɗe a ƙasa. Huda ta ce mishi, "Bismillah ka zauna." Ta faɗa tare da zama. Sir ya yi murmushi ya zauna. Jidda da Huda suka gaishe shi a tare. Amsawa ya yi cike da fara'a shimfiɗe a fuskarsa. Daga ganinsa ka san yana cikin farin ciki. Ganin haka Huda ta ce, "Allah sarki, gaskiya ina tausaya mana." Cikin zuciya take wannan maganar. Sun yi shiru na ɗan wani lokaci. Jidda ce ta ce, "Bari in kawo babban baƙon namu ruwa." Huda ta ce, "Yi sauri Jidda, wallahi sam na manta." Jidda ta ce, "Ai dole ki manta saboda farin ciki." Huda ta harare ta ta ce, "Dalla ki yi sauri, kada ya gaji da jira." Jidda ta tafi tana dariya. Sir Haidar ya yi murmushi ya ce, "Huda, kuna burge ni ke da 'yar uwarki." "Uhum," kawai Huda ta ce. Sir Haidar ya ce, "Huda, yau ga ni a gidanku, fatan za ki karɓe ni hannu biyu-biyu." Huda ta yi murmushi daidai lokacin Husna ta zo da sallama tare da aje tire a kusa da Sir Haidar. Ta tsugunna ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a. Huda ta ce, "Husna, ina Jiddan take?" Husna ta ce, "Tana can, Yaya Dalhat ya kira ta."
Huda ta zaro ido ta ce, "Dama bai fita ba?" Husna ta ce, "Eh." Huda ta ce, "Shikenan, je ki." Husna ta tashi. Huda ta jiyo wurin Sir Haidar tare da yin murmushi. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, Sir Haidar." Ya ce, "A'a, ba komai." Ruwa da lemu da snacks ne a tire ɗin, wanda Husna ta kawo ta ajiye. Huda ta zuba masa ruwa da lemu a kofi ta aje masa. Ya ce, "To, na gode da kulawa." Sir Haidar ya ce, "Husna ƙanwar mu ce ko? Don na ga kuna kama sosai, kamar an tsaga kara." Huda ta ce, "Eh, ita ce auta." Sir Haidar ya ce, "Da kyau," tare da aje kofin lemu. Jidda kuwa tunda ta fito da tire za ta kawo, Dalhat ya tsare ta. Dalhat ya tsare ta, wai ina za ta kai, kuma motar waye a compound? Jidda ta ruɗe, sai ga Husna ta miƙa mata tire ɗin. Ta ce ta kai garden. Dalhat ya daka wa Jidda tsawa ya ce, "Ba da ke nake yi ba? Motar wane ne? Wato ke kin kawo kai ko? Aure kike so? Har kin fara kawo samari ko?" Ya riƙe hannunta zai fara janta. Ta ce, "Yaya, Allah ba baƙona ba ne, wurin Huda ya zo." Sakinta ya yi. Huda lallai za ta gane kurenta. "Ɗan ina ne? Don na san bakin ku ɗaya da ita." Jidda ta ce, "Don Allah yaya, ka yi haƙuri. Wallahi ba soyayya suke yi ba." Wani mugun kallo ya watsa mata. Hakan ya sa ta ja bakinta ta tsuke. Fita ya yi daga falon. Su Huda kuwa suna garden ana ta hira. Sir Haidar jefi-jefi. Saboda rashin sabo Huda ta ga shirin ya yi yawa. Ya sa ta ce bari ta duba ta ga. Ta miƙe kenan sai ga Jidda. Komawa ta yi ta zauna. Jidda ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, aiki ne ya tsare ni." Sir Haidar ya ce, "A ba komai, ranki ya daɗe." Sun yi shiru na ɗan time. Jidda ta ce, "Sir, muna mai baka haƙuri, abin da za mu faɗa maka ba daga mu ba ne, haka Allah ya tsara." Sir Haidar ya ce, "To, ina jin ku." Jidda ta zayyane masa duk abin da ke faruwa game da Huda akan auren da za a yi mata. Daga ƙarshe ta ce, don Allah ya yi haƙuri, sun zaɓi su faɗa masa gaskiya ne, saboda Huda na son ka sosai. Shi ya sa Huda da ke gefe tuni hawaye ya wanke mata fuska. Sir Haidar kuwa jikinsa duk ya yi sanyi, ya duƙar da kai, shiru ya ratsa na tsawon minti 5. Sir Haidar ne ya yi ƙarfin halin ɗagowa, idanuwansa ya kaɗa ya yi ja, ya ga Huda na zubar da ƙwalla, ya ce, "Ba komai, Jidda, na fahimce ku, kuma na gode da ba ku rufe min ba. Allah ya saka da alkhairi. Huda, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Insha Allah za mu ci gaba da zumunci. A ƙarshe kuma ina roƙon alfarma a gurinku." Jidda ta ce, "To, Allah ya sa ba zai gagare mu ba." Sir Haidar ya ce, "Ba zai gagara ba, insha Allah. Idan ba damuwa, Husna nake so a bani, ni dai ina son jininku, don Allah ku taimaka min." Huda ta goge fuska ta ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙari, but ka nemi soyayyarta." Sir Haidar ya yi godiya tare da aje musu kuɗi mai yawa ya ce, su yi haƙuri da shi, ba yawa. Sun yi sun yi ya bar shi ya ƙi. Hakanan suka yi masa godiya har wurin motarsa. Mai gadi ya buɗe masa gate ya tafi.
Haka suka rabu cike da damuwa. Yana fita daga gate ɗin, Jidda da Huda suka juyo cikin gidan, cike da damuwa. Ashe duk abin da suke yi Dalhat yana hangen su ta window? Suna komawa ciki kuwa ya fito ya bi su. Ko da suka shiga, ba kowa a falo. Zama suka yi, Huda ta ɗauki remote ta kunna TV, ko za ta ji sauƙin zugin da zuciyarta ke yi mata. Minti kaɗan suka ji an bugo ƙofa da ƙarfi. Ɗago kan da za su yi ne suka haɗa ido da Dalhat. Cikin ɗaurewar fuska ya ƙaraso har inda Huda ke zaune. Ƙirjinta sai dukan tara-tara yake yi. Jikinta har ya fara rawa. Faɗa-faɗa ya soma magana. "Waye ya zo gurinki?" Huda ta yi shiru. Bata ce komi ba. Tsawa ya daka mata. "Ba ke nake yi ba?" Huda ta ɗago kanta, hawaye ya wanke mata fuska ta ce, "Lecturer ɗinmu ne." Dalhat ya ce, "Oh, dama abin da kuke yi kenan idan an tura ku makaranta? Kuna soyayya?" Jidda ta ce, "Allah yaya, ba soyayya muke yi ba." Dalhat ya ce, "Rufe min baki kafin in fasa shi." Jidda ta ja bakinta ta yi shiru. Ya dawo kan Huda ya ce, "Duk da ba son ki nake yi ba, To masu sauraro, bari mu dakata a nan.